Da wuri ko 'yar jarabar ba ta nan. Dariya kaɗan Zara ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Ki yi sauri dai yanzu." Kama hannunta ta yi suka shiga cikin falon su mai ɗauke da kujeru matsakaita masu kyau, sai madaidaiciyar plasma ɗinsu da ke manne a ɗakin. Suna kallon tashar Arewa 24. Ganin ana maimaicin Daɗin Kowa ya sanya Zara mai da hankalinta ga kallon da ake. Asmi tunda ta shigo ta lura da idanun Zara yanda suka faɗa. Ta san bata ci abinci ba, gashi ta san ko mutuwa za ta yi ba za ta taɓa cewa bata ci ba. Shinkafa da miya ta je ta zubo duk da ta ci abinci. Ta zo ta ajiye gabanta tare da kallonta ta ce, "Sako mu ci abinci my bestie. Na ƙoshi, ke dai kawai ki ci mu tafi." Hararta ta yi ta ce, "Ai ko ki ce yau ba zuwa Islamiyya, don Allah sai kin ci abincin nan, idan ba haka ba mu yi ta zama a haka." Sakowa ta yi don ta san ƙawar tata tana iya aikata hakan. Ta ce, "Uwar 'yan jaraba, to mu yi sauri." Sai sannan Asmi ta saki fuska ta ce, "Ko ke fa my bestie? Wai kin san WAEC ɗinmu ta fito? Kuma alhamdulillah duka na cinye. Yanzu jiran NECO kawai muke tunda ita kika yi." Cikin farin ciki Zara ta ce, "Wow, alhamdulillah sis. A gaskiya na taya ki murna. Wallahi, Allah ya sanya alkhairi. Ki ce ita ma NECO tana gab da fitowa, mu yi ta addu'a." "Wallahi ko bestie, kin ga murnar da nake?" Har suka gama cin abincin nan suna hira. Inda bayan sun gama suka yi sallah tare da wucewa Islamiyya. Duk shirye-shiryen saukar da za su yi ne nan da sati 2. Sai wajen magariba suka bar makarantar, inda daga nan kowa ya yi gidansu. Tun a soron gidansu, Zara ta fara jin muryar Salisu. Gabanta na faɗuwa, ji take kamar ta juya don tana tsoron mashayin can. Da ƙyar ta yi shahada ta shiga. Tun daga shigarta, Salisu da ke kan turmi yana busar sigari ya kafe ta da idanu, har wani lashe harshe yake yi. Ita ko haɗa fuskarta ta yi tam, cikin muryar 'yan maye ya ce, "Dama tun ɗazu nake jiran dawowarki amaryata." Dogon tsaki Zara ta ja, tare da yin hanyar ɗakinta. Janyo mata hijab ya yi, wanda hakan ya ƙular da Zara. Bata san lokacin da ta juyo ba tare da wanke shi da mari. Salisu da sai jin saukar mari ya yi a fuskarsa. Dafa kuncin shi ya yi, tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Ni kika mara? Ai kau yau za ki san kin taɓa cikakken ɗan tasha, don uwarki. Don kin samu ma ana son ki? Ai ko daga yau ba za ki ƙara gigin marin wani ba." Ya faɗa yana zare belt ɗin jikin wandon shi. Tuni cikin Zara ya ɗori ruwa, don ba abin da ta tsana irin a taɓa lafiyarta. Cikin sauri ta yi ta maza ta ruga ɗakinta, tare da sanya sakata ta rufe, sai huci take yi. Salisu ko tsaye yayi yana ta banka ƙofar, kamar zai ɓalla ta. Rabi ko shiru ta yi, don abin da ya sa ba ta tanka ba. Baba na ban ɗaki tun daga shigowar Salisu. Kasancewar tare suka shigo da Zara. Da ido take masa nuni akan ya bari, amma sai ɗura ashar yake yi. Yana cewa yau sai ya raba Zara gida biyu. Baba ne ya fito daga ban ɗaki cikin ɓacin rai irin nasu na masu haƙuri. Ya daka wa Salisu tsawa. Juyowa ya yi, don duk iskancin shi yana shakkar Malam, saboda mutum ne mai ƙwarjini sosai. Malam ya shiga faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sulalewa Salisu ya yi ya bar gidan, inda ya koma kan Rabi ya ce, "Wallahi, na ƙara ganin ɗan iskan yaron nan ya shigo gidan nan, za ki kuka da kanki. Marainiyar Allah, ku saka ta gaba ku yi ta musguna mata? Wallahi ke dai Rabi, ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji. Don sanya baƙin ciki a cikin zuciyar maraya ba ƙaramin abu ba ne. Kina ɗaukar sa wasa. Haƙƙin wannan yarinyar kaɗai ya isa ya hana ki kwanciyar ƙabari. Ko don a tunaninki duk abin da kike yi ban sani ba. Ina sane, kuma ki kiyayi irin hukuncin da zan yanke nan gaba. Don Zara ta fiye min ke da kowa ma." Tsaki Rabi ta ja, tare da barin wajen tana ƙunƙuni. Girgiza kai Baba ya yi tare da yin alwala don ya wuce masallaci ya tada musu sallah.
Zara ko tana nan tana hawaye har ta ji fitar Salisu da yanda Baba ya yi musu, sai ta ɗan ji sassauci, amma duk da haka tsoron buɗe ɗakin take yi, don ta san Rabi duk abin da Baba ya yi mata a kanta za ta huce. Gashi tana son ta je ta yi sallah, tana tsoro. Gashi yau ba ta yi musu girki ba. Ta san ta bani. Tana nan rufe ta kasa fitowa, tana jin irin ruwan zagi da masifar da Mama Rabi ke surfa mata. Ta yi mata banza. Sai da kanta ta je ta yi girki. Wajen ƙarfe 11 na dare ta kwanta. Zara ta fito ta yi alwala tana sanda, ta koma ɗaki. Tare da haɗa sallan magariba da isha. Ta kwanta ta nemi waje ita ma. Don daman ba ta sa ran cin abinci ba. Ta ma girka, sai an ga dama ake bata? Ko idan Baba na gidan, bare ita bata girka ba ma? Cikin tana kukan yunwa a haka har barci ɓarawo ya kwashe ta. Washe gari tana kwance da yamma tana bitar karatun Islamiyya. Kasancewar Alhamis ce, suna gida. Ta ji yaro ya yi sallama tare da cewa ana kiran Zara a waje. Mama Rabi ce da ke waje ta ja tsaki tare da cewa, ka je ka ce ba ta nan. Baba ne da shigowar shi gidan kenan ya kalli yaron ya ce, je ka ce ga ta nan. Fita yaron ya yi, yayin da Mama Rabi ke cika tana batsewa. Ƙwalawa Zara kira Baba ya yi, bayan ta fito ya ce, je ki shirya ana kiran ki ƙofar gida. To, ta ce tana ƙasa da kanta, don ba za ta iya musu da mahaifinta ba. Komawa ciki ta yi, ta sanya dogon hijabinta, ta fito. Mama Rabi na bin ta da harara, don tana baƙin cikin ta ji an kira Zara waje wajen zance. Kamar yadda ta yi tsammani shi ɗin ne. Sanye cikin wani baƙin yadi, ga shi baƙi, ga baƙin yadi, sai suka saje. Tsaki ta ja a ranta, tana turo baki har ta isa inda yake. Tare da jawa ta tsaya, tana kau da kai. Nura kau cikin farin ciki ya ce, ya kike masoyiyata? Yau dai ranar ta musamman ce a gare ni, tunda kika amsa kirana. Wani banzan kallo Zara ta watsa masa tare da jan tsaki ta ce, Malam, idan ka gama zan wuce, ina da aikin da nake yi. A'a, yi haƙuri gimbiyar mata, kin san ke ɗin ta musamman ce, sai ana lallaɓa ki. Don Allah Zara, ki amshi tayin soyayyata. Tsaki Zara ta ja ta ce, in ma kana wannan mafarkin, ka daina. Don ba na son ka, na faɗa maka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amma ka nace. A yi mutum ba zuciya? Ta faɗa tana ƙara jin tsaki tare da juyawa ta shige cikin gidan tana ƙunƙuni. Baba na ganin shigowarta, rai ɓace ya ce, lafiya 'yar amanar Baba? Wa ya taɓa min ke? Na ga ranki a ɓace. Cikin shagwaɓarta da tun da aka haife ta take da ita ta ce, Baba Nura ne, kuma na ce masa ya daina zuwa wajena, ya ƙi dainawa. Girgiza kai Baba ya yi, tare da yi mata murmushi ya ce, in ban da abinki Zahra'u, me ya aibin Nura? Yaro mai hankali da sana'arsa da komai. Zara ji take kamar ta yi kuka ta ce, ni Baba ba na son shi, kuma ni da ba aure za ka yi min ba, duka nawa nake. Dariya Baba yayi ya ce, to shi kenan 'yar Baba, kwantar da hankalinki, ai ba a dole a soyayya. Yauwa, daman zuwan da na yi ƙauye jiya, na sayar da akuyata 12,000. Yanzu haka daga wajen malamin naku nake, har ma na kai kuɗin sun bani receipt. Ya faɗa yana nuna mata receipt ɗin. Cikin farin ciki Zara ta ɗago ta ce, kai amma na yi farin ciki, na gode Baba. Allah ya saka da alkhairi. Ya ƙara buɗi, na gode, na gode. Amin 'yar kirki. Ya faɗa yana miƙewa. Mama Rabi ce ta miƙe cikin masifa ta ce, amma dai malam, ka san irin faman da muke a cikin gidan nan. Kullum cikin cin tuwo miyar kuka muke. Maimakon da kuɗin ko 'yar shinkafa ka auno mana, shine za ka je ka biya asara har 10,000? A kan saukar da ba ma ta kirki ba, aka bibiya izib 5 ba za ta kawo shi a ka ba. Wallahi abin da kake malam ba adalci ba ne. Na tabbatar cikin yarana, Kairat ko Safiya, a cire Habiba da Salamatu.
Tunda ba yaranka ba ne, babu wacce za ka biya wa har 10,000 idan za su yi sauka. Amma ita 'yar gwal ɗinka lallai, naira na dukan naira ka fitar har 10,000 ka biya mata. Girgiza kai kawai Baba ya yi, don ba a komai ya fiye biye mata ba, ya ce, su ma cikinsu wata ta dage ta yi saukar ta ga ko sama da 10,000 idan ban bayar ba. Yaran da kin lalata su, Islamiyyar ma na sanya su amma ba zuwa suke ba. Shi ne har za ki zo kina kushe karatun yarinyar da ta shekara da shekaru tana gangariyar karatu har ta sauka. Ga shi yanzu har ta yi wanda iya tsawon rayuwa ba zan iya tuna in ce ga ranar da Zara ba ta je makaranta ba. In ce Salamatu da Habiba ba sun girme ta ba. Cikinsu ba mai izib 2 cikakke, gwara ma Kairat, shi ne za ki haɗa ta da su? Wannan abin da kike za a iya ɗaukar sa a hassada ce. Sosai maganganun Baba suka ɓata wa Rabi rai. Masifa ta shiga surfawa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hada kuka, wai ya yi wa ɗiyanta gori. Baba bai kula ta ba ya ficewarsa. Tana ganin fitar Baba ta sauke ruwan masifarta a kan Zara. Sai da ta yi mai isarta, ita dai Zara ba ta kula ta ba. Sai aikinta da ta kama. Su ko su Habiba ko a kansu. Ita da Salamatu suna can suna wayar batsarsu da samarinsu. Bayan Mama ta gama masifarta, ɗaki ta shiga inda ta same su kowanne da iyafis suna waya. Sai huci take. Salamatu ce ta katse wayar tare da cewa, ke ma mama, ki daina tada hankalinki a kan komai. Me aka yi aka yi wata banzar Zara? Kin damu. Tsaki Rabi ta ja ta ce, ba dole na damu kaina ba. Yarinya duk ta zo tana neman muku zaura. Kuna nan zaune? Bakin ku firamare, amma yarinyar nan shegiyar da bala'ina da komai, amma sai da har ta gama secondary school. Sannan gashi nan har tana hadda Alƙur'ani. Amma ku shaggu ko izib ɗaya cikakke ba na ce za ku kawo shi ba. Ga shegen farin jinin tsiya. Yarinyar nan duk ta bi tana neman ta rikita min lissafi na. Habiba ce ta turo baki tare da cewa, ke ma mama, meye abin damuwa a nan? Har waccan figigiyar yarinyar 'yar shekara 16 za ta dame ki? Sannan da kike maganar karatu, har wani amfani gare shi a zamanin nan? Mama, me muke nema muka rasa? Mu ma dai daidai gwargwado muna da namu farin jinin. Tunda manyan yara da suke zuwa wajenmu da kuɗin da ake kashe mana ma kaɗai ya isa ki gane mun yi wa yarinyar can zarra mama. Kullum maganar kenan. Kuna tare da manyan yara, yau a sauke ku a wannan mota, gobe a sauke ku a waccan. Amma har yanzu an rasa na aure guda ɗaya. Gaisuwa ma su zo abin ya gagara. A kwana a tashi, ba wuya a wurin Allah. A yau ne ranar saukar su Zara, duka ɗaliban makarantar sanye suke da ankon atamfa, tare da hijab blue sabbi, sai tag ɗin shaidar su a wuya. Manyan malamai sosai aka gayyato a walimar, wanda wurin ya cika sosai, kowa da ɗan uwan shi. Iyaye da abokan arziki sun zo. Zara na zaune ita da Asmi, don maman su Asmi ma ta yi musu ankon kayan. A gidansu babu wanda ya zo, sai Baba, don tana jin su Kairat da suka ce za su zo, Mama Rabi ta hana ta. Hakan bai dame ta ba, don daman ba buƙatar zuwan nasu take ba. Fuskar ta rufe take da niƙab. Nan aka shiga kiraye-kirayen ɗalibai bayan sun yi karatu a ba su kyaututtuka har aka zo kan sunanta. Zara Yusuf. Gaban Zara sai da ya ba da daram, saboda sosai take jin kunyar ratsa mutanen nan. Sai da aka ƙara kiran sunanta sau biyu tukunna ta miƙe, shi ma sai da Asmi ta zungure ta tana mata dariya. Kamar wacce ba ta son ta taka ƙasa, haka take ratsa wajen, wanda duk inda ta gitta sai an bi ta da kallo. Duk da ƙwayar idanunta kaɗai ake gani, fuskar ta rufe take, bai hana kyawun ta bayyanuwa ba. A haka har ta isa kan step ɗin, miƙa mata abin karatu aka yi. Amsa ta yi, tare da fara rero ƙira'a cikin zazzaƙan muryarta mai daɗin sauraro. Tsakiyar Suratul Baƙara take karantawa.
Babu mahaluƙin da ke wajen da zai ce karatun Zara bai ratsa sa ba. Mutane har wani lumshe ido suke yi. Iyaye da dama suna jin ina ma 'yarsu ce, jin irin yadda take fitar da tajwidi. Baba ko wani farin ciki da annashuwa ce yake ji na shigarsa. Yana godiya ga Allah da ya mallaka mai Zara a matsayin 'ya. Ta yi minti 20 tana karatu ba tare da gargada ba. Tukunna aka amshi abin maganar tare da yi mata kabbara. Duka wajen kabbara ya ɗauka, inda manya daga cikin baƙi suke miƙewa tare da fara yi wa Zara kyauta. Bayan ta amsa, ta yi musu godiya. Malam ta miƙawa. Jinjina mata malam ya yi da hannu, don daman sun san Zara za ta fidda su kunya a taron nan. Bayan nan aka shiga ba da kyautar karramawa ga ɗalibai, inda yawanci duka Zara ta amshe kyaututtuka, saboda duk fagen da aka zo, ita ɗin ce. Sai da ta ci kyauta uku, ɗaya ta wacce ta fi kowa ƙoƙari a ajin, ta biyu kuma wacce ba ta fushi, ta uku natsuwa da girmama malamai. Ita ma Asmi ta anshi kyauta biyu, ɗaya ta mai da hankali a karatu, ɗaya kuma ta rashin makara. Bayan nan su ma sauran ɗalibai aka shiga ba su nasu kyaututtuka. Sai around ƙarfe 2 aka ƙare taro. Bayan baƙi sun tafi, ya rage daga ɗalibai sai malamansu. Nan malaman suka ba wa Zara kyaututtukanta wanda ta samu. Duk a envelope ne, wasu ba yanda bata yi ba akan malaman su riƙe, suka ce a'a, ai nata ne. Sosai malaman suke son Zara saboda ƙwazo da ƙoƙarinta. Tabbas Zara ta bar makarantar za su yi babban rashi. To.